Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Abam. Har ila yau muna tsaka da littafin ne a episode ɗin da ya gabata, inda muka tsaya wajen da mahaifin Najib yake gaya mishi cewa an ɗaura mishi aure da Iftisam. Sannan kuma ya tashi ya tafi ya bar su tare da nufar gidan giya. Za mu ɗaura ne daga inda muka tsaya bayan mun rabu da Iftisam tana cikin tunanin cewa Najib zai iya sakinta. A yau za mu ji shin zai sake ta ko kuma me zai faru. Bismillahirrahmanirrahim. Iftisam da ke ɗaki duk ta ji abin da ya faru, tunda abin ya faru sai yau ta yi murmushi tare da faɗin lallai ta san Najib zai iya sakinta tunda baya son auren. Wani irin daɗi ta ji domin ta san za ta koma ma Kabir ɗinta. A can kuma garin Kano, Najeriya, Kabir yau kwanan shi 5 a asibiti amma babu wani ci gaba. Domin har yanzu jiya yau abin gwanin tausayi, kallo ɗaya za ka yi mishi ka ga ya canza ya yi wani fayau da shi. Lallai in baka mutu ba, ba a gama maka halitta ba. Kabir gaba ɗaya ya sauya kaman ba shi ba. Family ɗin shi suna cikin tashin hankali. Hafsat ita ma tana asibitin, duk ta shiga cikin duniyar tunani tare da damuwa, wanda ita tuntuni take son Kabir amma bata taɓa faɗa ba. Sai gashi Allah ya bata shi, gashi kuma tana ƙoƙarin rasa shi. Ganin irin halin da yake ciki babu wani ci gaba ya sa suka yanke shawara su kai shi waje kawai, domin hakan shine suke ganin zai fi. Ko da suka ma doctor magana bai Musa ba, domin ya san can sun fi ƙwarewa, inda ya rubuta musu takarda na neman yarda a fitar da shi domin a duba lafiyar shi a America. Washegarin ranar aka tafi da Kabir, cikin masu tafiyan har da Hafsat da wani ƙaramin ƙanin Kabir, sai mahaifiyar shi suka wuce inda za su sauka a hotel ɗin. Sun je domin can ba kamar nan ba ne inda za a ce za a kwana da mara lafiya, su ba a kwana da mutum. Ko da suka isa America an amshi Kabir, inda suka fara sabon gwaje-gwaje a kan shi domin su gano meye matsalar, duk da sun duba takardar asibitin da suka fara duba shi a Najeriya, amma ba su wani gamsu da shi ba, don haka ya sa suka fara sabon nasu binciken. Najib ba shi ya tashi ba sai washe gari wajen ƙarfe 1 da wani abu. Miƙa ya yi tare da jin ya manta duk wata damuwa da ke tare da shi. Kai tsaye tashi ya yi ya fara kallon ɗakin da yake ciki. Da sauri ya tashi tare da tunanin me ya kawo shi nan. Lokaci ɗaya ya lumshe ido domin ya tuna da abin da ya faru. Ido ya buɗe da sauri tare da faɗin, "Kai, impossible, I won't accept that girl as my wife." Tashi ya yi ba tare da ya yi sallah ba tun na jiya, ya fita kai tsaye gidan ya koma. Ko da ya shiga bai ga kowa a falo ba, don haka kai tsaye ya nufi part ɗin shi, inda ya shiga toilet ya yi wanka. Ko da ya fito, wanda ya sa tirikwata irin crazy jeans ɗin nan, sannan ya sa riga mara hannu ita ma crazy shirt. Gaba ɗaya jikin shi ƙamshin turare yake tashi. Falon ya koma fita inda ya iske mom na fitowa daga kicin. Kallonta ya yi tare da faɗin, "Mom, ina Dad?" Banza ta yi da shi ba tare da ta ce mishi komai ba, domin ta ji haushin abin da ya aikata jiya sosai. Ya ce, "Mom, I'm asking you, ina Dad yake?" Muryan Dad ya ji yana faɗin, "Ka zo ka ƙara faɗa min magana ne?" Murmushi Najib ya yi tare da faɗin, "A'a, but ina son baka shawara ne." Dad zama ya yi a kan kujerar falon ba tare da kuma ce ma Najib komai ba. Najib ya ce, "Dad, am I your real son? Dad da sauri ya ɗago ya kalli Najib tare da faɗin, "What kind of stupid questions is this?" Najib ya ce, "Dad, ina tantama akan ni ba ɗanka ba ne. Inda ni ɗanka ne, I'm sure ba za ka min aure ba, ba tare da ka faɗa min ba, ko da a waya ba. Sai dai kawai ka zarce hukunci ba tare da na sani ba. Dad, I hate that girl. Wallahi Dad, gwara matan da Granny ta kawo min akan ita. Me zan yi da ita? Wallahi an cuce ni."
Dad ya ce, "Najib, ita ma kanta Iftisam ɗin ba wai tana son wannan auren ba ne, kar ka ɗauka ko ita ma tana so ne, ina tunanin ita ta fi ka tsanan wannan auren, domin na tabbata inda saki a hannunta yake da tuni ta sake ka, ni kaina da nake mahaifinka na fi son ta da Kabir a kan kai, domin Iftisam ba ta dace da kai ba, da shi Kabir ɗin ta dace domin yana mata so mai tsafta." Mom ta ce, "Even me wallahi ina son Iftisam da Kabir domin sun dace." Tsaki Najib ya ja tare da faɗin, "Oh really? Sai ku ɗauke ta ku kai mai ita ai." Mom ta ce, "You can say whatever, but Iftisam ba ta dace da mara kunya irin ka ba." Najib tsaki ya yi tare da tashi ya bar musu falon gaba ɗaya ya yi gaba abinsa. Ɗakin shi ya shige inda ya rufe ƙofar ya ɗauko kwalbar alcohol ɗin shi ya fara sha. Lokaci ɗaya ya ji ran shi ya fara sanyi tare da manta abin da ya faru. Ita kam Iftisam dama take nema domin ta yi magana da Najib, domin duk abin da suke faɗa tana ji, ta tabbata zai iya sakinta. Kwanan su Mom 5 suka fara shirin tafiya gida. Ana gobe za su tafi Mom ta shiga kasuwa da Iftisam, wacce ta fara sakewa yanzu domin ta san dole ma Najib ya sake ta ta auri Kabir ɗinta tunda baya son ta, kamar yadda ita ma ba ta son shi. Kayan sawa Mom ta sai ma Iftisam sosai, koma duk English wear sai jallabiya guda biyu da kuma kayan bacci, inda Mom ta ce za ta haɗa mata akwatinta kafin ta dawo Najeriya insha Allah. Ko da su Mom za su tafi suka tara Najib da Iftisam, inda Dad ya ma Najib warning akan idan ya ma Iftisam wani abu sai ya hukunta shi. Ita ma Iftisam ɗin Dad ya yi mata nasiha akan ta bi mijinta sau da ƙafa tare da faɗa mata mai neman aure da haƙƙoƙin mace akan miji, shi ma Najib aka faɗa mai haƙƙin mace akan shi. Najib tunda da Dad yake magana bai ce komai ba, yanda ya yi kamar ya ji maganarsu yanda ya yi shiru. Ita kam Iftisam ba ma jin su take ba, domin ita magana in dai ba na Kabir ba ne to ba ta ma saurara. Daga ƙarshe Mom ta faɗa ma Najib kwanakin da Iftisam za ta yi saboda karatunta. Iftisam da Najib duka suka tafi rakiya domin kai su Mom airport. Sai da jirgin su Mom ya ɗaga sannan Iftisam ta tashi ta koma mota, wanda ta buɗe ta shiga gidan baya domin ko da za su zo Dad ne a gaba. Najib bai zo ba, haka ta yi ta zama cikin motar, aƙalla ta yi wajen minti 30 tana jiran shi amma bai fito ba. Gashi gaba ɗaya ta gaji da zaman. Kwantar da kanta ta yi a kan kujerar motar, jin an buɗe motar ya sa ta ɗago da kai, ganin Najib ya sa ta kuma kwantar da kanta. Muryan shi ta ji yana faɗin, "Uban wa kike so ya zama driver ɗinki? You better come front ko ki fita a motar ki san inda dare ya miki, idiot." Iftisam da take a gajiye sannan ba ta da lokacin magana da shi yasa dole ta tashi ta buɗe ƙofar tare da fita ta koma gidan gaba. Tun kafin ta rufe ƙofar ya ja motar da gudu, wanda hakan ya sa ta yi saurin rufe ƙofar. Sanda ya zo yin wata kwana sai da ta buge kai domin yanda ya juya motar. Kai tsaye gidansu suka koma, inda yana faka motar ya buɗe ya shiga cikin gida. Yana tsaki tare da faɗin wallahi an cuce shi. Yanzu an kawo mai abin da zai dinga takura mishi. Tsaki ya ja tare da faɗin, "I hate that girl, ban san tunanin ba ma amma tana sa na fara tunani haka, ban san damuwa ba amma ta sa na fara. I hate her with all my heart." Zama ya yi a kujerar falon. Shigowar Iftisam falon ya sa ya wurga mata wani ɗan iskan kallo mai cike da tsana. Iftisam kam da shi da banza duk ta ba ajiyansu, domin ita bata san ma yana yi ba. Shi ko faɗi yake cikin ranshi, yanzu da wannan ƙaramar yarinyar aka haɗa shi, ga ta mara kunya, ko uban me ma zai mata oho. Muryan Iftisam ɗin ne ya katse shi daga tunanin da yake yi, inda ta ce mishi, "Ina son magana da kai." Kallonta ya yi sannan ya kau da kai. Ta ce, "Don Allah ina son ka taimaka ka sake ni." Wani irin kallo ya watsa mata sannan ya saki murmushi tare da faɗin, "Kina tunanin ni Najib ina son ki ne?
In ma haka kike tunani, you are wrong. Iftisam ta ce, "Na san baka so na, haka ni ma bana son ka. Shine dalilin da yasa na ce ka sake ni." Najib wani irin murmushi mugunta ya saki tare da kallonta a wulaƙance ya ce mata, "Do you know what?" Bata ba shi amsa ba, shi ma bai damu da hakan ba. Ya ce, "Mistake ɗin da aka yi shine da aka ɗaura miki ni a matsayin miji. You will live here as my servant. Komai nawa ke za ki dinga yi daga yau. Ba ki da wani hutu, domin ni ban ga abin da za ki min ba in ba bauta ba." Iftisam hawaye ne ya fara zuba a idonta tare da faɗin, "Don Allah Najib, ka tausaya min ka sake ni in auri wanda nake so kuma yake so na." Ya ce, "Keep quiet, stupid, kina tunanin zan sake ki? You are wrong. Duk wani abu da aka danganta shi da ni har aka kira shi nawa ne, to is only mine alone. Let me tell you something, ina son ki san wannan abin, in ma kina tunanin ni Najib zan sake ki, kin yi kuskure. Na san I'm not your type, har abada ni ba ajinki ba ne, na fi ƙarfinki. But tunda sun cuce ni sun aura min ke, duniya ta san you are my wife. Dole in zauna da ke, but not as my wife but as my servant. Sannan abin da ya sa ba zan sake ki ba, kar ki ɗauka ko I'm in love with you." Murmushi ya saki tare da faɗin, "God forbid, never. Idan na sake ki, in an tashi kwatance za a ce tsohuwar matar Najib. Wannan ne kaɗai ya sa za ki zauna da ni har ki koma ga Allah, domin ba zan bar haka ta faru ba. I won't allow anyone to call you with my ex-wife. That is the reason da ya sa ba zan sake ki ba." Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da mu ne cikin Autar Soyayya YouTube channel, inda muke cikin daddaɗan littafin nan Najib, wallafar Maryam Alhassan Abam, kuma kuna jin yadda take kayawa tsakanin Najib da Iftisam. Iftisam hawaye take sosai tare da tsugunawa tana faɗin, "Don Allah Najib, ka yi haƙuri, ni na san ba ma son juna ni da kai. Ka duba girman Allah ka rabu da ni in je in auri wanda nake so, na roƙe ka." Ya ce, "Keep your mouth shut." Iftisam kuka take sosai tare da zama a ƙasa. Najib tsaki ya ja tare da shiga ɗakin shi ya bar ta nan zaune tana kuka, wanda shi tsanar kukan nata yake and baya son ji. Ya rasa me yasa gaba ɗaya baya son yarinyar. Iftisam kam kuka ta ci sosai har kanta ya fara ciwo. Bata taɓa tunanin a rayuwa za ta fuskanci wannan halin ba. Bata taɓa tunanin irin wannan ranar zai zo mata ba. Wai yau ita ce matar Najib? Gaba ɗaya ji ta yi ta tsani duniya da abin da ke cikinta. Wallahi da ta san hakan zai faru da ta yi fatan ta mutu. Lokaci ɗaya ta goge hawayenta tare da tashi tana faɗin, "In na koma Najeriya dole in san abin yi, domin ba zan yarda da wannan auren ba. Ba zan iya zama da wani namiji a matsayin miji ba in dai Kabir na cikin wannan duniyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa haka ta faru da ni? Why me, why, why? Zan iya haƙura da komai amma wanda Kabir, banda Kabir." Kuka ta kuma saki lokaci ɗaya ta yi ɗakinta, tana shiga ta faɗa gado tana kuka wiwi gwanin tausayi. Najib bayan tafiyan su Mom ya ci gaba da abin da yake yi ba tare da tsoro ba ko fargaba. Kamar yau yana zaune a falo ɗauke da kwalban giyan shi yana sha. Iftisam ta fito, wanda bata cika fita ba sai jefi-jefi, sannan tunda su Mom suka tafi bata ƙara ganin shi ba sai yau. Kallo ɗaya ya mata tare da kau da kanshi ya ci gaba da shan alcohol ɗin shi. Iftisam ko kallo bai ishe ta ba. Kai tsaye kicin ta nufa, inda ta ga mai aikin gidan wacce Baturiya ce tana ta faman goge-goge. Gaida Iftisam ta yi cikin harshen Turanci. Iftisam amsawa ta yi tare da faɗin lafiya, sannan ta buɗe firij lokaci ɗaya ta yi tsaki mara sauti tare da rufewa. Tea kawai ta haɗa tana ƙoƙarin fita sai ga Najib ya zo ƙofar kicin ɗin ya tsaya tare da sa hannun shi ya kare ƙofar. Kallon mai aikin ya yi tare da faɗin, "Daga yau kar ki ƙara zuwa, na baki hutun 2 week." Nan mai aikin ta amsa da okay. Kallon Iftisam ya yi wacce take tsaye tana jira ya matsa ta wuce. Ya ce, "Daga yau ke za ki fara aikin gidan nan, domin ban ga amfanin zamanki a nan ba.
So just get ready and start the work tomorrow morning. And ban son ƙazanta, in na ga wani abu da bai min ba, I will punish you. Iftisam wani irin kallo ta mai na raini, sannan ta kau da kanta gefe alaman baka da hankali. Najib idon shi na kanta, ganin irin kallon da ta yi mai yasa ya ce ma mai aikin ta zo ta wuce. Mai aikin fita ta yi, ita ma Iftisam ta zo za ta fita. Riƙo mata hannu ya tare da komar da ita kicin ɗin ya yi baya da ita. Iftisam wani irin kallo ta wurga mai mai kama da miye haka. Najib ganin mai aikin ta bar gidan ya sa ya matsa gab da ita tare da janyo mata riganta, wanda ya sa ta saki cup ɗin tea ɗin da ke hannunta ya zubar mishi a jiki. Da yake akwai zafi ya sa ya sake ta. Aiko ta fita da gudu ta bar kicin ɗin. Tsayawa ta yi bayan ta fita, ganin ya kunna famfo ɗin da ke kicin ɗin yana wanke hannun shi. Ta ce, "Na fi ƙarfin in yi maka bauta, gwara ka dawo da wacce take maka aiki." Tsaki ta ja ta yi gaba da sauri ta shige ɗakinta ta sa key don kar ya shigo mata. Shi ko Najib bayan ya kashe famfo ɗin abin mamaki ya bashi. Lokaci ɗaya kuma ya yi dariya tare da faɗin, "I will teach her a lesson. Ina tunanin ta manta who I am, shi yasa take faɗa min magana." Najib ɗakin shi ya nufa inda ya yi wanka tare da canza kaya domin za shi ƙasar Germany, kuma shi zai tuƙa jirgin. Shiryawa ya yi ya ɗiba kaya cikin ƙaramin akwati domin kwana 3 zai yi ya dawo America. Ko da ya gama fita ya yi ya bar gidan ba tare da ya faɗa ma Iftisam ba ko ya neme ta. Iftisam kam tun da ta shiga ɗaki bata fito ba, ga yunwa na damunta, gashi tana tsoron fita Najib ya kama ta ya bugi banza don ba mai kwatanta tunda daga ita sai shi. Jin yunwa na neman illata ta yasa ta tashi ta buɗe ƙofarta a hankali tare da yin lamɓo tana leƙawa ko za ta hango shi ta koma. Ganin baya nan ya sa ta shiga kicin ɗin ta ƙara haɗa tea a gaggauce, tana gama haɗawa ta koma da sauri tare da rufe ƙofarta. Can kuma a asibiti kuwa Kabir an ɗan samu canji ba kaman da ba, domin kuwa yanzu har ya fara buɗe idon shi yana rufewa, sai dai abu ɗaya da yake ba su mamaki shine idan ya buɗe idon nashi baya komi sai hawaye da ke zuba cikin idon nashi. Likitoci suna iyakacin ƙoƙarinsu a kan Kabir. Hafsat yanda ta damu kamar ta fi kowa shiga cikin wani hali domin tana matuƙar tausayin mijinta sosai da sosai. Kullum burinta ta ga ya tashi, amma har yanzu. Ta gefen mahaifiyar Kabir kam gaba ɗaya abin duniya ya ishe ta, domin ita gani take kamar za ta rasa ɗanta. Ƙanin Kabir mai suna Faruk yana matuƙar ƙoƙari da su tare da musu kalamai mai daɗi akan ko su kwantar da hankalinsu, insha Allah zai tashi, su yi ta addu'a. Ita dai Hafsat in yana magana jin shi kawai take, amma tana matuƙar tsorata da yanayin Kabir ɗin. Mutum baya iya ko motsi jikin shi balle ya yi magana, sai dai ya buɗe ido ya rufe. Kabir ya sauya yanda kuka san an canza mishi halitta. Lallai ɗan adam ba komai ba ne, sannan ba a gama ma mutum halitta sai ranar da ya bar duniya. Najib bayan ya sauka a ƙasar Germany, wanda kai tsaye ɗakin da aka tanada domin su da ke cikin airport ɗin ya nufa, inda ya shiga ya kwanta domin ya huta, daidai da ba ya yi bacci ya gaba da shi. Ko da Najib ya farka tashi ya faɗa toilet tare da fitowa ya sa kaya ya ɗauki wayar shi wanda ya sa SIM ɗin ƙasar Germany ɗin, ya kira Najwa tare da faɗin, "Where are you?" Ta ce, "I'm in the airport, tun ɗazu na ta jiran kiranka na ji shiru. 30 minutes kenan da saukan jirginmu." Kashe wayar yayi ba tare da ya bata amsa ba. Tashi ya fita waje inda ya hango Najwa zaune ta sa jallabiya, fuskanta ɗauke da glass. Ita ma hango shi ta yi, don haka ta tashi da sauri ta nufe shi tare da yin hugging ɗin shi. Tana faɗin, "Oh my baby, I miss you, I miss your love, your everything." Najib murmushi ya yi tare da ƙara hugging ɗinta, lokaci ɗaya kuma ya sake ta suka yi gaba. Har cikin ɗakin da ya sauka suka nufa, suna shiga Najwa ta fara tuɓe rigar jikin ta tana faɗin, "Na gaji sosai wallahi." To masu sauraron mu, kuna dai jin yadda take kayawa tsakanin Iftisam da Najib.
Ga Iftisam a gidan Najib, sannan kuma Najib ya yi tafiya ba tare da ta sani ba. Har ila yau kuma muna ganin halin da Kabir yake ciki. Ku kasance tare da mu ku ji yadda za ta kaya. Ya sati biyun Iftisam zai kasance a cikin gidan Najib, sannan kuma Kabir zai tashi, wace waina za a ci gaba da toyawa a cikin wannan daddaɗan littafin namu. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku kasance tare da mu. Autar Soyayya YouTube channel naku ne.